A halin yanzu Barca ta samu nasara ɗaya daga cikin wasanni uku da za ta fafata tare da ATM. 'Yan uwa maza da mata, a safiyar wannan ranar ne Madrid ta ɓarar da maki a fafatawarsu da Mallorca, yayin da kuma Barca ke da damar tsawaita maki 7 a saman teburin gasar La Liga. Sannan kuma yes, ku faɗa ba tare da jin wani tsoro ba, sun tabbatar da hakan. Duk da cewa wasa ne mai cike da tsauri, cike da cece-kucen alƙalin wasa, amma Atlético ta fara samun ƙwallo tun da wuri lokacin da ɗan wasa Simeone ya samu nasarar cin ƙwallon farko. Amma ko da yake da alama ɗan wasa Marcus Rashford zai warware wannan ƙwallon kafin ma a tafi hutun rabin lokaci. Sannan kuma daga baya ɗan wasa Lamine Yamal ya samu wata babbar dama, amma ko da yake ɗan wasa Gonzalez ya masa ƙeta a bakin yadi na 18. Ɗan wasa Nico Gonzalez, alƙalin wasa ya bashi katin gargaɗi karo na biyu, amma kuma daga baya bayan doguwar bincike na VAR aka gano ƙetar ya cancanci a bashi katin kora kai tsaye. Ƙungiyar Atlético ta ƙara da koran ɗan wasa a rabin farko, sannan kuma daga nan Atlético ta yi wasa kamar yadda ta fi so, wato tsaron baya. 'Yan wasannin ta tara gaba ɗaya sun koma tsaron gida domin nuna tsaro, inda suka faka bos nasu har ma da gini, amma kuma hakan bai isa ba. Amma kuma a daidai minti na 86 wani wasan kwaikwayo mai ban sha'awa ta kafan ɗan wasa Joao Cancelo, inda ya sauke ɗan wasa Thiago Almada ya yi wata harbi, amma kuma wani bugun daga kai sai mai tsaron gida da ɗan wasa Joao Cancelo ya yi ya faɗa ta daidai kafar ɗan wasa Robert Lewandowski, wanda ya samu nasarar zira ƙwallo wanda ya tabbatar da wasan samun maki 2-1. Tabbas kuma wannan wasa ne mai kyau da ƙungiyar babban koci Hansi Flick ta jagoranta, wacce ƙungiyar ta san yadda ake jure wahala da yadda ake wasa da kuma yadda ake kammala wasa cikin kwanciyar hankali da samun nasara. Wannan ba iya nasara ba ce kawai, ta kasance cikakkiyar nasara wacce ba kowa zai iya yi ba. Nasara mai matuƙar mahimmanci wanda ta bar su da tazarar maki 7 a saman teburin gasar. Sannan kuma bugu da ƙari, a hali yanzu ƙasar wasanni takwas ya rage. Barcelona tana da babbar dama domin lasar lashe gasar La Liga. Sannan kuma za a buga wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai a cikin wannan makon tsakaninsu da ATM. Amma kuma daga ƙarshe, ko ta yaya, me kuke tunani game da wannan fafata wasar? Ko rubuta mun a comment section.
Shin ko kun san cewa wannan ƙwallon Ronaldo ya ce cire da yake dab da mutuwa? Bari ku ji yadda abun yake. A wasa tsakanin ƙasar Portugal da Serbia a World Cup qualifying, a yayin da ake wasa 2-2 a mintunan ƙarshe, bayan da ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya ci wani ƙwallo mai cece kuce, amma sai dai alƙalin wasa ya ce ƙwallon bata ciwu ba, wai bata ƙetare layi ba. Ko da kuwa ɗan wasa Cristiano Ronaldo da ya je yin ƙorafi, aka ba shi katin gargaɗi na yellow card, har ta kai da a fusace bar fili, sannan kuma ya wurgar da band ɗinsa. Bayan wasan, ɗan kwana-kwana ya ɗau wannan band ɗin, sannan kuma ya bayyana cewa yana so ya siyar da wannan band ɗin a matsayin euro miliyan 75. Sannan kuma ya bayyana dalilin sa na yin hakan a ƙasan wannan post inda ya ce ya yi niyyar siyar da wannan band ɗin ne da niyyar taimaka wani jariri da yake dab da mutuwa. Bayan da mutane suka fahimci dalilin sa kuwa, nan take mutane suka tara kuɗi da yake kusan euro miliyan 2.5, fiye da kuɗin da aka nema na yin wannan aikin, kuma sannan aka samu nasarar kammala wannan aikin cikin lafiya. Gaskiya ɗan wasa Ronaldo yana da tasiri wanda zai iya canza rayuwar mutane da yawa. Shin kuna ganin ya kyauta ɗan wasa Ronaldo ya wurgar da band ɗinsa sakamakon